Ga sabon sanata, kawun namu Waraka, mai riƙe alkawari, Waraka, Waraka, kai, subhanallah, la ilaha illallah.
Wai waye wanda yake buga mun ƙofa ne?
Dama na san Hajja Masifa sai kin fito.
Ai ko dole ne maka masifa.
Matsalar ki masifa, wato ƙofar gidan naki ma yana rufe, sai kin buɗe ta wata ƙofa.
Baka ga yanayin rayuwar da ake ciki ba yasa na kulle wannan ƙofar, na dawo ta wannan ƙofar?
To albishirinki, na zo da saƙo. Na kawo miki tallan ɗan takarata, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Kawu Sumaila?
Kawu Sumaila. Ke kankar, kin san me ake ce masa? Waraka.
Waraka?
Waraka.
Shi ko wani irin abubuwa ya haka da haka ka samu wannan suna Waraka?
Waraka, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ɓangaren harkar makaranta da kike ganin sa yanda ya taimaka wa mutane, haka kuma ɓangaren noma yadda ya taimaka wa mutane, Hajjo Masifa, ina faɗa miki, ɓangaren wuta da ruwa, Hajjo Masifa, na rantse da Allah, Abdulrahman Honorable Kawu Sumaila, la ilaha illallah. Ke albishirinki, Makarantar da kike zuwa ma a lokacin sa aka ɗauke ki aiki.
Goro.
Na kamar baki sani ba, dole in gaya miki. Eh.
Ba ka manta da an mun canjin gurin aiki?
Ina aka kai ki kuma?
Baya aka kai ni wannan ƙauye wai shi Makawa.
Mai makawa.
Makawa.
Mai makawa kike karantarwa? To sauƙi ya zo shi. Kin san cikin birni gurin daɗi yadda za ki ringa cin, ya ki ringa shan kunun aya. Na san nan babu kunun aya.
Ina kunun aya?
To a nan gurin, Hajja Masifa, ina gaya miki, wallahi haske da ki ƙara yi kamar irin
Yanzu da gaske zan fi haka haske?
Tab, kin ganki ne da kika zama la haula wala quwwata fi illallah. To dai ki adana ƙuri'arki.
A, ina
Wai shin ma tukuna kina ma da ƙuri'ar ma tukuna, Hajja Masifa?
Ina da ƙuri'a ma, bari ka ganta.
Ina dai ba ta wani ba ne, Hajja Masifa. Na san halin ki da tattara ƙuri'a. Wallahi tallahi ki kiyaye na, Hajja Masifa.
Wallahi tallahi ƙuri'a ta ce wannan.
Ƙuri'arki?
Eh.
To ki adana ta, ki zaɓi Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Me ra'ayinki akan wannan tafiyar?
Ai ni yanzu na canza ra'ayi game da wannan tafiyar da ka zo kai mun bayani a kai. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ka san ni nake da matasa a gabana, mata da maza. Don haka zan zama woman leader daga yau. Na canza suna daga Hajja Masifa Ɗanladi. Na koma woman leader. Zan gabatar da kowa da kowa domin a yi mana wankan tsarki akan wannan tafiya taka ta Kawu Sumaila.
To Hajja Masifa, zan wanke ki. Zan wanke ki saboda da wata hula da aka bani yawo nake da ita saboda irin ku, Hajja Masifa. Bara na faɗa miki. La ilaha illallah, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Mun samu woman leader, Hajja Masifa, yanzu sunanta ya dawo Hajiya me?
Hajiya leader.
Woman Woman leader.
Wannan hular da na saka, ka ji wata ni'ima da ta kama ni?
Ai.
Kafin ma in je gurin Kawu Sumailan kenan.
Ni zan kai ki wajen Kawu Sumaila ai. Mu tafi mu je mu fara wayarwa da mutane kai, tunda ke woman leader ce.
Ai kafar ka kafa ta in gaya maka.
La ilaha illallah. Zo mu tafi, ina faɗa miki.
A'a, dama tafiya ai ya zama dole.
La ilaha illallah. Sabon sanata, sabon canji. Ina faɗa miki Hajo. Ni sunan da ya riga da ya shiga cikin bakina. Ina faɗa miki wallahi ya riga da ya shiga cikin bakina.
Ai na ji daɗin zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu kayan marmari.
Wallahi tallahi.
Na ga ka haɗa tagumi, ka haɗa wannan.
To, Hajja Masifa, ya ba zan yi tagumi ba?
Kai, daga yau na canza suna.
A to, ya sunan ki?
Na zama woman leader.
A ta a ina aka mai kayan marmarin?
Eh mana.
Ai nake ganin nan na zo na sa rediyo a gaba, ina so in kunna in ji yaya maganar karɓar canjin kuɗi. Sun sa mun yi jugun jugun, ga man fetur ya ƙara tsada. Mun rasa ina za mu sa kanmu talaka, la ilaha illallah, wannan wani irin masifa.
To ga sauƙi ya zo.
Ita ina?
Gaya masa.
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Sama abin da ake gaya masa Waraka. Mutumin nan da kake ganin sa, Allah ya bashi son talakawa da yara ƙanana da jarirai kai kankan.
Sosai ma.
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, harka ta ilimi da ta harkar ruwa da harkar environment, duk wani environment da yake fitarwa baya jin ƙyashi ba, a nasa ma yake raba ba a 'ya'yan talakawa.
Anya ba burma ne kake yi ba?
Ba burma ka nake ba, Malam Usmanu Dan Fodiyo.
Ba wai maganar Malam Usmanu ba ne, ka san 'yan siyasar mu na yanzu Daɗin baki da kasance su yi wuf su manta da mu.
Abin da na gaya masa kenan.
Yasa ba na a'a ɗaya ki ji. Hajja Masifa, kin ce kin koma human leader ko? To ba na so su zo mu zo mu zaɓe su, su zo su ƙara ɓurma mu. Kaga yanzu duk local government ɗinmu cikakken ruwan sha, in ka je wajen Sumaila su gaye ne su wannan duk babu ruwa.
To yasa na ce muka Allah ya kawo Honorable Abdulrahman gurinka. In ka ji an ce a Hodiyo mu tafi Sokoto, yan Sokoto fa yadda suke ganin girman ka. Yasa na biyo nan Allah ya haɗa ni da kai. Wallahi a Malam Usmanu Dan Fodiyo, ka bi tsarin nan, ka bi tsarin nan duk da hajji ta bi human leader, sabuwar human leader ta Abdulrahman Kawu Sumaila, baka san alkhairin da yake da shi ba. Gaya masa hawa.
Ni dai na aje makamai na sai Abdulrahman Kawu Sumaila.
To, zan iya yarda da maganar saboda gaskiya wannan mulkin da muke ciki, wa'annan shugabannin da suke mulkan mu, mun gaji da wannan mulkin nasu. Babu wani abu wanda talaka zai ce ya ji daɗi a ƙasar nan, barantana jihohinmu ko ma mu ce mu da muke ɓangaren Kano ta Kudu.
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila mutum ne mai nagarta, mai sanin ya kamata, wanda in dai ka masa abu ₦5, wallahi wallahi sai ya saka maka da naira, naira na dukan naira ba adadi. Saboda mutum ne mai tausayi. Yanzu me ra'ayinka?
To,
Malam Usman Dan Fodiyo.
Tunda yanzu gaskiya dai ba jin daɗi nake ba. Kuma a baya dai masu jan hulan nan sun yi mulkin Kwankwasiya. Na ga kowa ya ce ya ji daɗi. Zan iya taimakawa yanzu in yarda da abin da ka gaya mun domin in gani abin da kake faɗa mun gaskiya ne. In har ba gaskiya ba ne ba, ba zan ƙara yin zaɓe a garin nan.
Gaskiya ne, ni ne wakilin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Don haka
Ke dai shaida ce.
Ni shaida ce.
Na ji, zan bi ku.
kaya a san Ka bi mu?
Ni ma na bi mai kayan marmari.
Dole ne ɗan rungume ka. To akwai wanka.
Taɓa ni da alheri.
Na taɓa ka da alheri. Sannan akwai wanka.
Ta me?
Sabuwar hula ta jam'iyyar NNPP, alamar kayan marmari.
Kai.
Ya kaji da ka saka ta?
Sai na ji ni'ima. Na ji daɗi, na ji wani farin ciki.
Ashe
Voters card?
Eh.
Na zaɓe?
Eh, muna taɓa ganganu.
Ah, ni ko nake da voters card.
Kana da voters card?
Ina da ƙuri'ata.
Saboda ka gane ba ma so mu tara mutane ba su da voters card. Saboda so muke mu ci zaɓen mu.
Ka gani ma tafiyan nan bata yi da ni ba sai da ina da voters card ina.
A to ai ni ma da mutunci na. Gata, ina da ƙuri'ata, ƙuri'ata mutunci na, yawwa.
Ƙuri'arka, mutuncinka, kaga zaɓen Kawu Sumaila kenan ɗan bewa.
A rediyo ta?
La. Wannan Sumaila. La ila. Kai.
Wannan mutum ka iya siyasa.
Kai ma dai ka faɗa.
Duk ya dawo da mu wannan jam'iyya. A ka zo ka raba mana huluna. Ka gashi ka bi mu da waƙa.
Ga mun samu huluna ga waƙa.
Labarai fa nake ji, amma ka zo ka jona mun waƙar Kawu Sumaila.
Wallahi ai. Wallahi tallahi. Ai ina gaya maka ko na rantse da Allah siyasar nan da kake gani. Ai sai mun cinye ta. Sai mun cinye.
To dai Allah ya yi da nufi.
Wai sai da tsabagen siyasar naka. Wai har waƙar Kawu ka zo ka samu a rediyo na ina jin labarai.
Ai gidan rediyon ne suka san da Kawu ma. Gidan rediyon.
Gidan rediyo.
Gidan rediyon.
Kana nufin gidan rediyo ma sun san da Kawu?
Gidan rediyon sun san da Kawu.
Gidan rediyo. Ai na san ba zai wuce Garanti Rediyo ba ne, saboda ka san wannan akwai wani ɗan jarida a gidan rediyo.
Ka ji wai je sanata Kano ta Kudu mun bika. Mu ma mun bika ai.
Ina jin daɗin shirinsa wannan Yakubu Fage.
La ila illa. Ai dan amana ta kenan, Maryam zan kai ki ke ma ki gan shi. Ina faɗa miki.
Ai a wannan shirin.
Ina faɗa miki human leader. Baban gida. A dan baba, lafiya na ganka a zanne?
Ala abin da yake damuna ne ai yana da yawa.
To me yake damun ka?
Me yake damun ka?
Ai ina nan gurin ku zauna ku ji, ina nan gurin ina ta lissafi, ina nazari batuna wannan bala'i da yake damu mu, ina dubawa ne in ga yaya abin da kasance, in je siyayya a ce ba karɓi tsohon kuɗi, mu ɗora gwamnati, amma gwamnati nan ta ba mu kunya ta yi mana wannan abun. Wannan abun ban ji daɗin sa ba, ina cikin wani yanayi.
Ba kai kaɗai ai kake cikin wannan yanayin.
Ba kai kai kaɗai ba, ba kai kai kaɗai ba. Muna cikin yanayi dai. Baka ganin wuyan mu riƙiƙi.
Wai muna da yawa Muna da yawa wanda muke cikin To shikenan.
Muna cikin wani yanayi. To ga sabon tsari ya zo.
Wani tsari ne?
Allah ya kawo mana babban masoyinmu.
Waye wannan?
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ok, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Waraka.
Ai waraka, ni ina jin labarai ni saboda tun duk lokacin da zan hau labarai in sauka zan gani. Kai hasali ma da soyayya ta shiga har postin ɗinsa na fara yi.
To fa.
Saboda haka tunda ku zo wannan tsarin.
Ka ce kai masoyi ne dan baba.
Ai ni masoyi ne.
Masoyi ne, to za mu ma wanka.
Allah.
Ka san mu ka'idar mu mun yi wa.
A'a, wani irin wanka za ka mun? Ni da nake siyasa yanzu ba ta kuɗi ba, ni yanzu na gane siyasa da zan ba za a ba wanda zai zo wani ɗan siyasa zai ban ₦1,500 turmin atamfa ko ƴan gidanmu da adda.
Jam'iyyar NNPP zama a cikin ta ita ma wanka ne, baka san sai an yi ba, ai ba da kafa ake shiga kamar za ka za ka shiga gidan hajiya mai dan wake ba.
Ya. To ai ni ban sani ba, yanzu wani irin wanka za a yi mini?
Sabuwar hular Kawu Waraka da a saka muka, saboda haka ka zamo ya kaji sanyi.
A a a a a a. Ai ina sa hulan nan na ji wani canji na daban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ni kaɗai na ji ba.
Kai.
Ah, to daga sa hula sai waƙa. Wai shi gidan rediyon nan daga an yi magana Kawu kawai gidan rediyon nan already sai su
Na gaya ma ni ma lokacin da suka zo.
Kuma lida ai gidan rediyon nan da kike gani dan albarka.
Ai a
Mutanen Abdulrahman Kawu Sumaila. Kai Kai alkawari irin gidan Kawu.
Mu kawo. Ga Kawu ɗan Sumaila ne
waraka. Mun bi Kawu.
Ya sanata Kano ta kudu mun bi ka sai ɗan Sumaila. Ga Kawu ga waraka. Ga Kawu ɗan Sumaila ne waraka.
Ya sanata Kano ta kudu mun bi ka sai ɗan Sumaila. Tallafi sai gidan Kawu.